A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ga wani sirri mun ƙara zuwa muku da shi na baƙar mallaka, ko kuma in ce muku mallaka mujarrabin da kuma ikon Allah da izinin Allah. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, wannan sirri da za mu faɗa muku na wannan aya na yuhibbunahum ka hubbillah, ga ayar nan ma mun saka muku ita, mun rubuta muku ita kamar haka: yuhibbunahum ka hubbillah. To insha Allah za mu faɗa muku yadda ake amfani da wannan sirri ɗin. Baƙar mallaka ne ko mujarrabun da izinin Allah cikin ikonsa. Allah ya sa mu dace. Da Allah ‘yan uwa, duka sirrikan da muke baku a wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV, ku rinka daurewa kuna jarrabawa domin gane fa'idansu, domin duk sirrin da za mu baku a wannan channel ɗin mai albarka mujarrabun ne kuma sadidan da izinin Allah. Da haka a ringa daurewa ana jarrabawa. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Ga bayanin wannan sirrin za mu muku shi kamar haka na yuhibbunahum ka hubbillah. Yanda ake haɗa wannan sirrin shine, idan kana so ka mallaki mutum nan take, nan take da izinin Allah, ka samu abinci ko abin sha, ka tofa wannan aya yuhibbunahum ka hubbillah ƙafa 21, ka bashi ya ci ko kuma ya sha. Insha Allahu za ka mallake shi nan take, za ka mallaki zuciyarsa, ko mai gidanka ne ko matarka ko kuma budurwanka. Amma sai dai kada ka sake kai ka cutar da wani. Duk wanda ya sake ya cutar da wani, gaskiya ba mu masa izini ba, ba mu masa izini ba, ba mu masa izini ba. Wannan sirri mun bawa ne wanda ko yana so ya auri matarsa, ko yana so ya samu zaman lafiya, yana so ya aure, ko kuma yana so ya samu zaman lafiya a cikin gidansa, da izinin Allah zai iya yin wannan sirri na yuhibbunahum ka hubbillah, domin mallaka ce mujarrabin kuma sadidan mai rikitarwa. Da haka ‘yan uwa, dan Allah ku ringa daurewa kuna jarraba sirrin da muke baku a wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV. Allah ya mana jagora, Allah ya sa ko mu dace. Dukkanin abin da muke tsoro na cuta duniya da lahira, Allah ka mana tsari da shi. Dukkan wani mai neman ƙarin bayani kuma zai iya mana comment a ƙasa domin ya tambaya, insha Allah subhanahu wata'ala mu faɗa masa yadda ake yin sa. Yadda ake yin sa kamar yadda muka faɗa muku, yuhibbunahum ka hubbillah, ake samun abinci ko abin sha, a tofa ƙafa 21, a ba wanda ake so a mallaka ɗin, in na sha ne ya sha, in kuma na ci ne in ya ci, da izinin Allah duka buƙata za ta biya cikin yardan Allah. Allah ya mana jagora, Allah ya sa mu dace. Ga masu tambayar mu WhatsApp number, yanzu dai ga WhatsApp number namu mun ije a kai insha Allah, amma iya WhatsApp ne kawai za a mana tambaya ko kuma a yi magana da mu cikin ikon Allah. Kuma ku dinga daurewa kuna danna mana kan subscribe gami da like da ƙararrawar sanarwa domin samun sabon fa'idar mu da zarar mun ɗaura. Allah mana jagora, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya mana ruwan cuta alfarma.